Kundin Sumayya TV na sanyaya zuciya. Kasance da YouTube channel na Sumayya domin faɗakarwa.
Kundin Sumayya.
Mu yi maganan malaman asibiti ɗin nan, wato nurses ɗin nan guda biyu. Wayannan dai suna aiki a wani asibiti ne wai shi Blackpool Victoria, wanda yake ƙasar Amurka. Kotu ta kama su da laifin cewa suna ba wa marasa lafiya wato magani ko ƙwayoyi da ba likita ba ne ya ce su ba da. Maganin da yake musu illa ma. Ita ce Catherine Hudson, 'yar shekara 54. Wannan kuma sunanta Charlotte Wilmot, 'yar shekara 48. Kuma matan nan sun daɗe suna aikin asibiti, amma kuma sai a cikin wannan shekarar ne Allah ya tona asirinsu ga abin da suka yi ko suka saba yi zance. Laifinsu ya koma ma a ce shekarun baya da yawa, wato shekara 2016, kusan shekara 7 fa kenan fa. Inda dubu ya cika Allah ya tona musu asiri. Kwatsam sai WhatsApp messages ɗin da suka daɗe suna yi tun shekarar 2016 sai ya fito. Ɗaya daga cikin message ɗin da ita Catherine ta tura ma wannan Charlotte take cewa, "Na yi wa ɗaya daga cikinsu allura wanda zai kusa ma tafiya. Kuma wannan alluran zai sa shi ya kwanta kusan sati ɗaya bai ma san me yake ciki ba." Banda wanda ta ce, "Yau na ba wa duk masu bani ciwon kai allura, na sa su bacci." Inda waccan na ita kuma ta bata ansa da, "Eh, sa su bacci, muna murna." Ba ma wannan ba, wanda ya fi ba mutane tsoro har da juries ɗin, wato mutanen kotu ɗin, wanda ba wai alkali ɗaya ba ne aka zo da shi zai hukunci, an kawo mutane da yawa ne saboda a tantance saboda girman shi wannan abin. Abin da ya ba su tsoro shine wanda ita wannan Catherine ɗin ta yi message take cewa, "I'm going to kill bed 5," wato ina so zan kashe wanda yake gado na biyar. Kuma ta gama sai ta sa da XXX, irin ina murna in nan. Kun ga kuma reply ɗin da ita wannan Charlotte ɗin ta yi, sai ta ce wai, "Well, tonight sedate him," irin eh, yau ki mishi alluran da kawai zai ga kanshi a sama. Kun ga wayannan wasiƙun tun kusan 2018, akwai fa wanda aka yi na 2016. Messages ɗin suna da yawa da ba zan iya kawo muku ba. Har zuwa yanzu dai ana kan bincike akan abun, amma dai an riga an kama wannan kenan da laifin cewa tana wa mutane allura wanda alluran yana sa su za su iya shiga wani irin hali. Ita kuma na wannan da ake cewa ma ana tuhumarta da ma kashe mutum, ba a ma san ma yaushe ba ne, su waye ne a lokacin. Kada ku manta wannan abin ya yi shekara da shekaru, kuma akwai wasiƙu da yawa. Wannan abin tsoron har ina? Wai mutum da ya je da kuɗin shi ya je makaranta ya ce yana son ya taimaka wa lafiyar mutane, sai kuma wannan mutum ne kuma zai zo yana kashe mutum. Kuma irin wa'annan, saboda ana ganin cewa sun yi alkawarin za su kula da lafiyar mutum, ko da mutum ya mutu a ce ba wai wani cutar ne ya kashe shi ba, babu wanda zai yi tunanin a kama su. Har ma akwai message da suke cewa wai in har 'yan uwan marasa lafiya suka bata musu rai, suna huce wannan haushin akan wannan mara lafiya. A yanzu dai ba a sani ba ko akwai mutum da ta taba kashewa, wato ta faɗa abin da ta faɗa innan ko ta yi, ko kuma ma akwai mutane da yawa da ta kashe. Akwai fa mutane da yawa fa da zaka gansu kamar suna da lafiya amma kamar suna da taɓin hankali. Allah ya kyauta. Menene ra'ayinku game da wannan?
Kundin Sumayya TV na sanyaya zuciya. Kasance da YouTube channel na Sumayya domin faɗakarwa.
Kundin Sumayya.